Nan naga wani yana ta faɗa wai an hana jikokin annabi ko sadaka ne ko kuɗi ne ma ko menene, something like that. Haka yake bayani, yana ta faɗa. Eh, wai ya za a ce wannan mutum jikan annabi ne, amma wai risina mu wanda ba jikan annabi ba? Malamai sun ƙi faɗa wa mutane gaskiya. Allah ya isa, yayyayyayye, an ci amanar mutane. Haka naga yana ta bayani da irin waɗannan wato alfazin ko cewa yayi in ka je in ka ɗauki sadaka ko kyauta, in ka je ka ƙwanƙwasa gida, sharifi ya fito ya ka bashi, yanzu wai daidai yake da Annabi Muhammad ka je ka ƙwanƙwasa mai ƙofa ya fito ka bashi. Billahi lazi haka ya faɗa. Na duba nan ban ga bidiyon ba, amma tabbas ni na san akwai bidiyon, kwanan nan na gan shi. Haka ya faɗa, ya ce tabbas in kai haka Annabi Muhammad ka ba. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa ya dake ya ɓata rai, ya ce haka haka karatun yake. To haka mutanen nan suke zuwa suna jijjirkita ainihin wato abubuwa, haka suke zuwa suna. Bari ma gashi nan na gani a shi, bari ku ji abin da yake faɗa.
Kai wannan shinkafar.
Bari ku ji.
Kama kai, bari ma dai mu buɗe zancen kawai malam. Idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya ka ba sharifi, Annabi Muhammad ka kai wannan shinkafar.
Kaga abin da yake faɗa.
Haka ne. Wallahi sai. Idan ka ɗau shinkafa, kai, bari ma dai mu buɗe zancen kawai malam. Idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya ka ba sharifi, Annabi Muhammad ka kai wannan shinkafar.
Kun ji, idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya ka kai wa sharifi, Annabi Muhammad ka kai ma wannan shinkafa. Kuma su ne za ka ji kullum suna tuhumar mutane tsakani da Allah. Farko dai kun san masu da'awar sharifantaka a ƙasar nan maƙaryata ne, ko? Yanzu ba ga wannan na Zariya babban da zagin sahabbai da ya tattara wa, shi ma jikan Fatima ne yanzu fa. Da'awar sharifantaka. In ka rantse da Allah ka ce duk Najeriya duk wanda ke intisabin kansu zuwa gidan Annabi fito makaryaci ne, ba za ka yi kafara ba. Eh, amma a Kano da Allah ha unguwar sharifai ko akwai ko babu? To kun ji yanzu wannan, ku kalle shi ku gani, wannan tukururun ya fito yana cewa in ka ɗau kwanan shinkafa ka je ka ba sharifi, wa Annabi Muhammad ka kaiwa. Ka ji dan Allah. Sannan su yanzu faɗar wannan a haƙƙin Annabi fa ba fa cin mutuncin Annabi ba ne ba. Amma yanzu da ɗan izala ne ya faɗi wannan, da yanzu duniya ta tashi. Ai dama wahabiyawa ne, ai dama ba su san darajar Annabi ba, ba sa san Annabi. Bari ku ji.
Haka ne. Wallahi sai. Idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya da sharifai suke cikin bala'i, ka je ka kwankwasa shi ƙofa sharifi ya karɓa, kamar ka kwankwasa gidan Annabi ne Annabi ya fito ya karɓa.
Kun ji, wai yadda sharifai ke cikin bala'i yanzu, kaga su kenan. Shi yasa wani ce shi ma wannan ɗin ana matsawa nan gaba zai tafi ya ce shi ma jikan Annabi ne. Kaga maimakon a kwankwasa a kai mai kwano, tunda ya ce idan ka kwankwasa ƙofa yanzu yadda sharifi ke cikin bala'i ka kai yadda sharifi ke cikin bala'i ka kai wa mutum shinkafa, in sharifi ya fito ya karɓa, kamar ka kwankwasa Annabi Muhammadu ƙofa ne ya fito ya karɓa. Ka duba ka ji dan Allah ba. Eh, kuma irin waɗannan kalaman ƙazamai a haƙƙin Annabi, kowa ya san dai daga ciki shine Annabi bai ma cin kyauta, bai ma cin sadaka, ko ba haka bane? Ai yana daga cikin dama bambanci wanda ya fito daga gidan Annabi. Shin in an kai ma yanzu an kwankwasa ba a matsayin kyauta za a kawo ma ko sadaka? Yanzu kana jikan Annabi ka ce kana jira ma har sai an kwankwasa ma an kai ma shinkafa saboda ka shiga bala'i. Eh, kuma ka ce wai saboda kai sharifi ne, wanda in aka kwankwasa mutum ƙofa ya fito ya karɓa, wai kamar Annabi Muhammadu ne ya fito ya karɓa. Dan Allah ka ji wannan. Sannan su yanzu a haƙƙin 'yan ɗariƙu yanzu wannan maganar da ya faɗa fa ba fa rena Annabi ba ne ba fa, ba wulaƙanta manzan Allah ba ne.
Eh? Amma inda ɗan izala ne faɗi wannan magana, ai da yanzu duniya ta tashi. Bari ku ji.
Duk malamai sun cuci al'umma, Allah ya isa. Malamai, Allah ya isa.
Allah isa.
Duk baki ɗaya, duk malaman na kowace firka da kowace irin ƙungiya, duk Allah ya isa. Shehunai kuma ba za ku ga a muridan ku gaskiya ba.
To kaji ya koma wai yana Allah ya isa, wai malamai ma sun cuci al'umma. Su a matsayinsu na sharifi an ƙi faɗar darajar su. Eh? Allah ya isa. To bari ku ci gaba da ji, mu ji abin da shi wannan ɗin zai ci gaba da faɗa. Irin
Sai ya dinga kawo muku hidima, kuna danna a jiyu, kuna siyan gidaje ga 'ya'yan manzon Allah a cikin bala'i. Na faɗa da shehun nan nake. Duk shehin da ya gani an haka kake da kai nake. Kawo duk
Yanzu ya koma kan shehunai, ya ce su ma shehunan ana kawo musu dukiya suna siyan manyan gidaje, sharifai kuma na cikin bala'i. Yana cin abinci da sharifan taka ko? To yana ganin so eh?
Siyan mota malam, kana da sama da biliyan 2 a cikin asusunka, sharifai suna bin ka kai saboda ƙarya. Sharifi ne zai zama bawanka. Sharifi kuma kana saba kai, bari ma dai mu buɗe zancen kawai malam. Idan ka ɗau shinkafa kwano
To kun ji dan Allah. To dala wa'annan maganganun ba ya shafi ƙillatul hayati ba, ƙarancin kunya ne. Yanzu ya shi ahli sunna zai iya fitowa ya wannan magana ya ce shi jikan annabi ne. Saboda haka yanzu ka ɗauki mudun shinkafa ka ƙwanƙwasa ka kai wa sharifi ya fito ya karɓa, daidai yake da tsakani fa da Allah fa. Saboda haka ku ji tsoron Allah, wa'annan maganganun ba daidai ba ne. Kuma wani ya faɗi magana a haƙƙin annabi wacce bata kai wannan muni ba, ku tashi ku zuzuta ta, ku ce dole sai an ɗauki mataki, ya taɓa janabin annabi. Ko kuma in wani ya zo ya irin wannan ana ku kuna ji sai ku yi shiru kamar bai ce komai ba a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To yana ganin wannan da ya kamata su kai maɗauki ne. Yawa, tunda kaji yana ta maganan mudun shinkafa, yana ta Allah ya isa, yana sharifi sun shiga bala'i, to ina ganin da gani ka san yana buƙatar a kai maɗauki ne. Fa yaqulu ad-doktor Zaki Mubarak, ad-doktor Zaki Mubarak ya ce wa yumkinu al-hukmu, zai yi ai hukunci bi anna aqdam al-athari sufiyya, mafi wato daɗuwar asar na sufiya, huwa sifr Ayyub, shine sifr Ayyub alladhi sharaha albalaya al-insaniya, wanda ya buɗe musibu na mutum, wa sawwara isuran tahiratal mar'i, wato rudewar mutum bainas sa'adati wash shaqa'i, tsakanin arziki da tabewa, wal huda wad dalali, da shiriya da batawa. Aqrabul athar sufiyya, sannan shine mafi kusancin asar na sufiya, ila azhanin nasi, zuwa ga kunnuwan mutane, huwa alqur'ani, shine alqur'ani. Zalikal kitabul ladhi atala fi wasfi dunya, wannan littafin da ya daɗe yana siffanta duniya, wa zammiha, da zarginta, wa salbiha, da aibanta ta, wa tahqiriha, da kaskantar da ita, hatta ya kula, har sai da ya ce alqur'anu, shi alqur'ani, huwa aqrabul athar sufiyya, shine mafi kusancin asar na sufaye, ila azhanin nasi, zuwa ga kunnuwan hankulan mutane, wa in jahilu zalika, ko da mutane sun jahilci wannan. Hum ya'uddunahu, su suna ƙirga shi kitaba tashri'in, littafi na shari'a, wa narahu, mu muna ganin kitaba tasawufin, littafi ne na sufanci. An fahimta yi? Kuma da gaske ne, mu muna ganin alqur'ani littafi ne na shari'a, tunda Allah ne ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, mu muka sanya ka. Sana a daidai lokaci ɗaya in sun ɗauki sufanci da ma'anar gudun duniya ne, to babu littafin da ya karantar da yadda za a yi taka tsantsan da duniya kamar littafin Allah. Ko ba gaskiya ba? Allah ya taɓa ga misalai akan ta, inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i faqtadat bihi nabatul ard Mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan waja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi. Kaga wannan shine ana kamanta abubuwa da yawa ma a ciki dan dan adam ya taka tsantsan da duniya. Shi yasa Allah da ya gama sai ya ce kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yatafakkaru. Haka muke jujjuya ayoyi amma ga mutane masu tunani. Shi yasa da ya gama sai ce wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shi yake kiran mutane zuwa ga tafarki ainihin wato madaidaici, wallahu zuwa ga gidan aminci. Sannan wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, ko shi yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Thumma yudifu, sannan sai ya jingina ila me, ila jahalihi, zuwa ga jahiltinsa, wa qa'atihi, da kuma ƙarancin kunyarsa, qaulahu, maganarsa yake cewa kanar rasulu, mandan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya taqashsha'u taqashshu'an sufiyan, wai yana ta tsantsan, yana sa tufafi irin tufafi na sufaye. Wa yaqulu, yakan ce huwa bi nafs huwa nafsuhu, shi da kanshi ai ar-rasul kada ashi ya rayu fi bi'atin sufiya, a bi'a irin ta sufaye. Yadullu, yana nuni ala zalika, akan wannan, nahyuhu, hanin da annabi ya anar ruhbaniyati, dangane da ruhbaniya. Ba Allah can ya faɗa cewa rahabaniyata nifta da uha ba, wani tsabagen tsantsagwaron zunzurutun gudun duniya wanda ƙirƙiro shi suka yi.